To, abincin da mun ka ci dai shine kamar ga wanga ganyen. Shi muka unhwani da shi in sahiya ta waye, Allah ya ba mu abun da za mu ɗan sayan shi, muna iya mu sai mu yayyanka, sai mu dafa ko da magi haka nan mu ci, ko ba ma magi muna iya mu ci mu karya, kuma dare in yayi muna iya amfani da shi.
Yanzu shi wannan ganyen mene ne?
Ganyen dankali ne.
Dama ana ci ne?
Eh, ana cin shi.
Yaushe kin ka san ana ci ne?
To, an dai ɗan jima gaskiya. Mu muna amfani da shi saboda sanin da muka yi ana cin shi. To shi mu dangane da magani mu kuma sai ya zama mana kamar shi ne abincin cin.
Yanzu shi a abincin ku gaba ɗaya?
Yawwa, eh, shi ne muka amfani da
Da me kuka haɗa shi kuna ci ne?
Akwai lokacin da in Allah ya hore za mu iya sayo wake gwango guda mu ɗan dafa mu haɗa. Akwai kuma lokacin da duk yadda Allah ya ƙaddara in haka ɗin kuma za mu iya cin shi haka nan.
Haka ɗanyi ne?
A'a, a silala ga wuta.
Sai ku sa gishiri.
Sai mu ci gaba da ci, eh, haka nan. Ko haka nan ma ana cin shi.
Na ga ɗayan ki na ci ne ɗanyi. Yanzu me yasa suka ci ne haka?
To, suna cin shi dangane da lalura ka san ta abinci.
Yanzu ƙarfe nawa? Yanzu fa da muka wannan bidiyo ina ganin wurin ƙarfe 1 na rana. Har yanzu ku ci abincin safe ba?
Hey, to sai in ce ma alhamdulillah, yanzu Allah ya kawo shi cikin lokaci. Da akwai lokacin da muna iya kai la'asar wallahi har bayan mangariba.
Ba ku ci komai ba?
Duk jarabawa ce mun ka ɗauki abun kuma muna nan yadda Allah ya ajiye.
Magana kuɗaɗen da kuka sayan shi wannan ganyen, ina kuka samu su?
To, wani lokaci yara suna tahiya muna ɗan irin ɗibar taki haka su yaran da kuma kara in sun yi wani wurare sun ka sai sun ka zo da 'yan kuɗin sai su ce gashi a siye. Wani lokaci kuma ubansu in ya hita abin da Allah ya bashi irin gwargwado dai sai ya zo ya kawo mana mu sai ganyen ko ba komi sai mu ci haka nan.
Yanzu nan gidan yaushe rabon ku da ku dafa shinkafa ku ci haka?
Gaskiya wallahi ban san ya ma zan ciya ba, ban san ma ranar ba gaskiya.
Ba ki ma iya tuna?
Tsakanin da Allah ban san, ban iya kawo lokacin gaskiya.
Subhanallah. Shi takin da kuka zuwa kuna abin gada kai, ki da kanki kika zuwa da kanki da ɗayan?
I, da ni da yara ba muka zuwa, in suka sharo na irin bololi ne kuma sai in ƙona na kusa kusa mu tattara sai mu haɗa shi. In mun ka haɗa sai a samu mai saye irin kamar yanzu yadda an ka siya wanga 800 naira 1000, sai mu samu ɗan abun da kuma za mu ci.
Shi baban, shi mijin bai iya haka nan?
Shi saboda matsalar rashin lahiya bai iya aikata haka.
Ya kika jin rayuwar ku yanzu?
To, sai alhamdulillah.
Ya kika jin wannan rayuwa da kuke ciki, ga ɗayan ku gaba ɗaya ba su zuwa makaranta? Ya babu lahiya. Ya kuka ji?
Responsibility na makarantar ya hi ƙarhi na. Don me? Saboda ban da lahiyar da zan motsa in neman musu abun da zan kiyaye karatun nasu. Tun suna zuwa ana haƙuri da su, kuma har ya kai in sun gaji, malaman sun gaji da hankulin, sai su koro su ce su dawo gida. Mutum magana kamar littattafai, uniform da sauran, kuma yaro zai hita ya te makaranta da safe bai karya ba. Ka ko ya ce bai gane komi, ya dawo bai samu abun da ya ci ba. Ka ko ya zo ba wani sauraron ka zai yi ba mai kyau. To lokacin da kuma zan neme su zuwa makarantar, sun yi cikin gidaje wurin neman abun da za su dan samu su ci ga makwabta. Wayanda Allah ya sa sun ka diba sai su taimaka masu da dan wani abu su samu su ci. To lokacin da za su samu abu su ci kuma lokacin zuwa makaranta ya riga.
Sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na daɗe dai in ga rayuwa irin wagga wanda mutum ya shiga kadi bai yara ga sun Su kusan shidda ba mai zuwa makaranta, bai karya ba. A ce rayuwar mutum musulmi haka take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa ni kira in sanar da jama'a cewa su Allah su kawo ma waɗanga iyali ɗauki, su kawo ma waɗanga iyali ɗauki. A ce mutum ya kai yanzu, yaro ɗan shekara 2, 3, 4 ya kai yanzu bai karya ba. Ai ka san inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ɗaya za mu ce.
Ya ka ga wurin da suke rayuwa?
To, wurin kam da suka rayuwa, wallahi ko dabbobi bai kamata a ce su rayuwa wurin ba. Dabbobi ma wallahi bai kamata a ce su rayu wurin ba. Don duk wanda ya sani ya sai dabba tai, zai bi dan mata turke, ya bi ɗaki, ya sa ta, ya ruhe da gambu don kar ɓarawo ya shigo ya sace. A ce nan gaban su, gaban ɗakin su bola ne, wallahi baka iya shako, baka iya zama kai minti 2 wurin. Ba su da wurin abin ga. A ce ɗan adam mace sai ta hito ta ƙona kashin mutum, ta ƙona ledodi, ta yi abin ga, ta yi taki, sannan su samu abin da za su ci da yaran su. Aka san rayuwa ta kai muni, muni ya kai muni.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Hakika labarin waɗannan iyali labari ne mai matuƙar ban tausayi da kuma tayar da hankali, domin kusan ni da waɗanda na jawo ni zo wurin nan, wallahi babu wanda bai masu kuka ba a halin da suke ciki. Wannan dai na tsakiya shine mahaifinsu, shekara ta yi ya tamare 50 a duniya. Wannan mai yanka wannan abin da take yankawa ita ce mai ɗakinsa, a wanda a mai unguwa wannan unguwa ya kira mu akan halin da suke ciki, na tashin hankalin da suke ciki, na ya za a yi al'umma su taimake su. Sun dai aure kusan shekara 16 da sun ka wuce baya. Ko da sun kai auren, alhamdulillahi, kusan shi yana da 'yar sana'a ta da kai, ko in ce ma 'yan sana'o'i. To daga baya jaraba Allah Ta'ala ta kama shi na karyewar jari, wanda ya kai ga cewa a dole ya koma sana'a aikin ƙarfi ya kai yi. Wanda bayan haka ta faru kuma rashin lafiya ta zo ta kama shi, yanzu haka yana fama da tarin TB, wanda kusan dai dukkanin ɗayan da annan su shidda babu mai lafiya a cikinsu. Wanda a nan da muke gani wannan shi ne ɗakin su, ɗakin bakin wata fadama yake kuma ara masu an kai, wanda nan saman ɗakin gabaki ɗaya buɗe yake haka, babu ƙofa. Asali ma ɗakin faɗuwa ya yi ana a ƙofar shigowa a ɗakin. A cikin wannan ɗaki gabaki ɗaya babu wani abu da za a gani a nuna cewa alamar akwai mutane, ko in ce magidanta da ke kwana a wurin, domin ko gidan sauron kirki babu a cikin ɗakin, kuma cikin fadama ne. A nan suke kwana cikin wannan ɗaki, babu ko bargo na rufa, balantana a yi maganar ƙila wata 'yar katifa ko wani abu more rayuwa ko wani iri ne a cikin wannan ɗaki. Mun yi hira da ita wannan mahaifiyar waɗannan yara, ta bayyana mana cewa idan an yi ruwan sama wannan ɗaki cika yake yi da ruwa, su koma gehe guda nan suke rayuwa da ita da 'ya'yanta. A sai ruwan sun an ƙara ruwan, su kwalhe ruwan da na shigo ciki, su shinhiɗa a wannan kalu, sannan ne su ruhi da shi su yi kwana da safe ta waye. Dukkaninsu nan kowa ya kamu da ciwon sanyi yanzu haka, wanda jikinsu ya nuna haka, kuma babu kuɗin da za a kai su asibiti. Dukkaninsu nan ya kamata a ce suna makaranta, ko da a ce firamare, wancan ma ya kamata a ce ya shiga sakandare, wanda abun mamaki a tunanina bai wuce shekara irin 12 haka ba ko kuma 11, amma shekara ta 15, amma saboda yanayi ko diba da yake. Dukkaninsu da suna makarantar Arabiya kuma suna ta boko, amma yanzu rashi ya sa duk an koro su makarantar Arabiya da bokon. Mahaifinsu bai da sana'ar da yake yi yanzu, kasancewar bai da jari, kuma aikin ƙarhin da yake yi bai da, yanzu yana fama da rashin lafiyar da bai iya yi ne, saboda fama da tarin TB, ya fara aikin faɗuwa ya kai.
Dole da su da mahaifiyarsu sukan je su bola bola suke yi su samu kashi na mutane da na dabbobi da sauran abubuwa su ƙone. In sun ƙone su mai da shi taki, su zo su sassama abincin da sun ka ci. Abun mamaki, ni dai har zama ƙauye na yi, amma wallahi ban taɓa ganin inda ake cin ganye na dankali ba sai a yau. Kuma abun mamaki, ganyen ma na dankali yanzu, saboda yanzu ko nake wannan bidiyo kusan ƙarfe 1 na rana, amma wallahi ba su ci abincin rana ba, ba su ci abincin safe ba. Da abun mamakin ma ta tabbatar cewa yau rana ce mai daɗi gare su, domin irin wannan ranar rana ce wadda ma suka cikin jin daɗi, domin sun samu kuɗin da za su sai ma shi wannan ganyen, wanda ni ban taɓa sanin cewa ana ci ne ba sai a yau a wannan rana. Kuma a ɗanye ma sun ka fara ci ne a wannan wuri, wanda hakan ne yasa shi mai unguwar wannan unguwa ya ga halin da suke ciki domin mai wannan bidiyo, domin ko a samu ko al'umma ku taimake su. Mun sani cewa da dama mukan ɗora bidiyon al'umma da ke cikin wani ƙangin rayuwa, kuma da wahala mu ɗora ba ku taimake su ba. To waɗannan iyalai na cikin irin waɗannan iyalai wanda sun ka cancanci a mu taimake su. Duk wanda ya ga wannan ba ya ga wannan bidiyo yana son taimaki waɗannan bayan Allah, zai iya zuwa a nan gada Yar Dantsi, daidai gadat. To wannan kwaran nan suke rayuwa. Idan ya fito daga cikin gari, hannu ne na dama. Idan kuma ya fito daga tashar Magami, ko in ce kwanan Melena, hannu ne na dama. To a nan suke cikin wannan hadama, a cikin shi wannan gida, wannan kango yake, nan suke rayuwa. Wanda zai iya taimaka masu zai iya zuwa nan unguwa, ko idan ya zo a wannan unguwa, ko yana iya nema a nuna mai gidan mai unguwa Hassan, domin shi ya haɗa mu da su ba, ko kuma ya kira lambar waya kamar haka: 08069807496, domin taimaka ma waɗannan bayan Allah. Duk abin da kake da shi, ko da tsohin kaya ne kake da su, ko kuma wasu kaya da za ka iya taimaka ma yara ko kuma manya, ko kuma wani abun kwana ko abun hawa, za ka iya taimaka ma waɗannan bayan Allah da shi. Ya ga wanda ke nesa yana so ya taimaka masu koda da naira guda ne, ko kuma ta yadda za a yi ma su samu wani muhalli su ba kwana a cikin wannan masiha da suke ciki, zai iya turo tallafi ne ta wannan asusu na ajiya namu na Mai Biredi Media Consult. Mun sani cewa mun sha sashi kuma kun sha taimaka ma al'umma a bankin UBA mai lambobi kamar haka: a 1026667806, mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin UBA ne. Duk halin da kake da shi kana iya ka taimaka ma waɗannan bayan Allah. Ga dai cikakke zantawar da mun kai da shi mahaifin waɗannan yara da kuma mahaifiyarsu da kuma mai unguwar wannan unguwa, da abun ya ta mai da hankali yana kuka, ya kira mu domin sanar da mu halin da yake ciki, halin da suke ciki, domin al'umma su taimake su. Allah ba mu ikon taimaka masu.
Ibrahim.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 45.
Ga waɗannan yara zagaye da kai, ya kuke da suwa?
Ɗiyana ne.
Ɗiyanka. Ga kana isko ka cikin wannan wuri kamar a kango dai haka. Mi an matsayin wannan wurin da muke ciki gare ku?
To wuri ne wanda muke rayuwa ciki kuma muke kwana a ciki da ni da su.
To kamar ga alama kamar ɗaki nawa ne nan wurin?
Nan ɗaki biyu ne, amma na ɗaya na biyu ɗin ya ruguje. Shi ne ya koma nan fili nan bayan ka.
To ɗakin ka ne tun asali ko kuma ya yake?
Ɗakin wasu ne, don wasu na gina gidan. Diban wani condition da nake ciki na hayar ta buwaye ni ga wasu wurare, sun ka taimaka man da wurin in zanna kafin zuwa wani lokaci. A sadaka fi sabilillahi.
Ya an kai haya ta gagare ka? Dama tun asalin rayuwarka, tun kana matashinka, a wacce sana'a kake a can baya?
Can lokacin ina matashi na ina sana'ar fata.
Ina saye ina sayarwa nan, kuma ga wasu lokuta kuma ina saye ina aika ta Kano.
To ya an kai haka ta kasance da kai? Ya jarabawoyi ne na rayuwa ko kuma me ya kasance?
Eh, to gaskiya a haka zan basu a zama jarabawoyi ne na rayuwa, don ba haka ni samu kaina ba, amma kuma sai ni tsinci kaina haka daga cikin lamarin na rayuwar yau da gobe. Jarin da aga hannuna ya zan babu shi, kuma wasu hanyoyi da nika ɗan bi sun kai tsaye. Sannan na biyu, rashin lahiya sai ta zo ta shige ni again, wadda zan iya motsa ko da ba da hanyar sana'a ba ko hanyar aiki na ƙwadago ko yanayin wani al'amari na rayuwa in bi in samu abun, to ba yiwuwa gare ni, sai abun ya yi man nauyi. Ya zan cewa ban iya motsawa ga wannan lokaci in nemi abun da zan kare ma iyalina wani matsalolin yau da gobe, kawan makaranta da sauran wasu harkoki na rayuwarsu na yau da gobe.
A wannan wuri da kuke ciki, kamar mun ga ɗaki ne na farko dai babu sili, kuma bakin ƙorama.
Ƙorama.
Sannan kuma babu ma alama ba, wuri dai buɗe yake, ba ma ƙofa dai ga ɗakin.
Ba ƙofa, ba window, tun daga bakin ƙofar gidan har zuwa cikin ɗakin da muke bacci.
Kuma haka kuka kwana tare da
Haka muka ga rayuwa da mu da su, daga lokacin sanyi da lokacin zahi da lokacin ruwa. Wani zubin ma ruwan in sun zo suna heshi iska, to dole kalo muka sa mu zanna nan mu lulluɓe kanmu domin mu samu ganin wucewar ruwan, mu tashi mu ɗan share wurin ya ɗan sha iska, kuma sai mu koma ciki mu kwanta.
A ga ɗaki wanga shine ɗakin da a gare ku kawai?
Wanda a ɗaki wanda muka rayuwa cikin shi.
To ina kayan ku suke, kaya sutura?
To kayan sutura dai duk inda an ka samu ana aje su. Kaga wata jika nan da aka gare mu ciki, waɗanda an ka wanke sai a mai ciki, waɗanda kuma suka yi dotti sai a aje su nan ƙasa, sai an wanke su sai a mai da su a cikin wurin.
Yanzu cikin wagga yar jikar cikin ta duk suturun ku suke?
Insha Allah.
Waɗancan kuma su ne waɗanda Sun kai dattin.
suka yi dotti. Eh.
Waɗannan. To ga ɗakin kusan in ce tabarma guda ce ni gani, babu ko matashin kai.
Eh, magana gaskiya ita ce don duk akwai su, amma yau da gobe saboda ruwan da ka shigowa ciki har wasu duk sun ka samu lalacewa, wasu suna komawa, wasu ba su komawa. To waɗanda sun ka ga sun lalace da yawa sai mu zubar da su.
Ga ɗayanka kusan duk yara kamata a ce kila duk ma dai fara suna firamare yanzu.
Tabbas.
Ya maganar makaranta?
To maganar makaranta su dai bakin gaskiya yanzu ta tsaya saboda responsibility na makarantar ya fi ƙarhi na. Don me? Saboda ban da lahiyar da zan motsa in neman musu abun da zan kiyaye karatun nasu tun suna zuwa ana haƙuri da su, kuma har ya kai in sun gaje malaman sun gaji da hankulin sai su koro su ce su dawo gida. Batun magana kamar littattafai, uniform da sauran, kuma yaro zai hita ya te makaranta da su bai karya ba. Ka ko ya je bai gane komi, ya dawo bai samu abun da ya ci ba. Ka ko ya zo ba wani sauraron ka zai yi ba mai kyau. To lokacin da kuma zan neme su zuwa makarantar, sun yi cikin gidaje wurin neman abun da za su dan samu su ci ga makwabta. Wayanda Allah ya sa sun kadiba sai su taimaka masu da dan wani abu su samu su ci. To lokacin da za su samu abin su ci kuma lokacin zuwa makaranta ya riga ya ƙure, ba da musu tahi. To wa'yanga abubuwa su ne wa'yanda sun ka kawo lalacewar rashin zuwa makaranta su. Amma mutane ne, yara ne masu son hazaƙa ga makaranta su tafi, amma wannan lalurorin shi ka hana musu tashi zuwa makaranta.
A yanzu kai wacce irin matsala ka fama da ita?
Ina fama da matsala ta huka.
Kenan yanzu baka iya tashi ka yi aikin da zaka samu masu kuɗi?
Eh, gaskiya.
Irin aiki na ƙarfi haka?
Irin aiki na ƙarfi can lokacin da ina da ƙurciyata babu wanda ya buwaye ni, amma shigar wa lalurar ya sa yanzu ba ni iya motsa, ko na fara yi to ko dai in waɗi ko in zanna. To shi ne wanda ya hukin ɗin rayuwata a kan ban iya wani aiki na ƙarfi wanda zan motsa, sai dai wata sana'a ta danganta da zagazanne ko kuma irin wadda na kai can da wadda kaga ya zan ba aikin ƙarfi ba ne, sai dai ka tsaya ga kasuwa abun da an ka cire ka saye ka sayar. To wa'annan duk ina iya in yi su.
Kuma ni dama ire-iren rayuwar dai haka Allah ya hukunta da shi. Ita jarabawa in ka ganta gabawa, to sai ka bata a matsayin jarabawa ce. To bakin haka na ɗauki abin, kuma ina neman mafita ga Allah ya sa wanga lalura da ta same ni ta jarabawa kuma mu canye ta da ni da su.
Yanzu ina kuka samu abincin da kun ci?
To gaskiya yanzu ma wanga ƙarfe 12 ko kuma kusan ƙarfe 1, in dai har an samu, to yanzu za a fara kari da safe zuwa yanzu da ni da wayan ga yaran.
Wannan abun da na gana isko yara suna ci ne, kuma ga yanan mai ɗakin ka tana yanka shi. Menene?
Shi wannan ganyen dankali ne wanda aka sayi nan ga makwabcinmu wanda ka harkar wannan lambun nan wurin. To shi ne wani zubin in na hita bakin Allah abin da ya sani samu, sai in sau wake, sai su zo su haɗa su dafa su samu abin da sun kaci.
Ganyen
kuma muga zuwa na dare abin da Allah zai yi kuma a samu.
Ganyen dankali ni tun tashi na a duniya ban taɓa gana ana ci ne ba. Dama ana ci ne?
Ana ci ne saboda yana ɗan ƙara ƙarfin jiki, kuma ana samun ƙarin jini gare shi daga cikin yanayin shi ganyen.
To na asko ɗanka masu niga har ɗanye suka ci ne.
Eh, to yau da gobe ne sun saba da haka nan ɗin before su jira a dafa, wasu na iya cin shi haka. Su kama shi suna ci kamar tumaki.
A ga mai ko yanzu kai idan a ce a samu wanda za su taimake ka, me babbar buƙatar ka?
Babbar buƙata ta, ina neman in samu taimakon da zan koma kasuwa, sannan in samu bagiran da zan mai da su ga harka ta ilimi, saboda ga su tashi cikin jahilci. Don duk wani abun da zan tara musu in sun ka zan ba su da ilimi, to an samu akasi ga wannan al'amari. Saboda rashin makaranta tasu yana damuna fiye da duk wasu abubuwa waɗanda a gaban rayuwata. Ina neman kuma in samu wani wuri wanda ya zan cewa, saboda ba a san ta rayuwa ba, inda ya zan cewa wuri ne wanda za su raba suna kwana cike, ya zan mai kyau ne, na inganta wurin ya gyaru kuma nasu ne.
To Allah sa mu dace.
Amin don albarkaci.
Mi a cikakken sunanki?
Sunana Rashida.
A waɗannan ne mutanen duk da ke cikin wannan ɗakin, ya kike da suwa?
To wa'yan dai yara na ne, wanga kuma mai gidana ne.
Yara ta kasance muku haka tun da kin yi shekarar kuna da yin aure da shi ya?
Shekaran mu dai yanzu za ta kai 15 ko ma in ce 16.
To ko da kun kai aure da shi bai da aikin yi ne, ko kuma daga baya abin da ya faru ya faru?
To wagga dai jarabawa ce daga baya ta same mu. Saboda ko da Allah ya haɗa ni da shi yana da abun yi, amma halin rayuwa na yau da kullum da jarabawa da Allah ka ɗora ma bawa, sai ta zo ta same mu mun ka shiga cikin wanga yanayin rayuwa.
To ya kuka kwana a cikin wannan ɗaki, ya ɗakin yake?
To gaskiya ɗaki dai sai dai in ce alhamdulillah, saboda in lokacin damana ne ba mu kwana, sai lokacin da ruwa na sauka har sun ka ɗauke. Saboda yanayin ɗakin yadda ya cika da ruwa da kuma heshin da ya kai. Sai mun tashi tsaye mun raɓe inda ruwa ba su kai mana. In an ka gama ruwa an ka ɗauke, sai in cire ma yara kaya, kowa ya tuɓe, a canza wasu ko da masu dauɗa ne, a ɗan shishinhiɗa kalo da sauransu, sai mu koma mu kwanta mu ja gudan kalon sai mu lulluɓe da shi.
Yanzu nan ko bargo na lulluɓa ba ku da shiya?
Gaskiya ga halin da yanzu ba mu da wani abu wanda yake takamamme mai kwari na lulluɓa, ko da na sanyi ne ba dai na ruwa.
Yanzu wannan sanyin da ake yi, gaya cikin ƙorama kuke. Ya kuka kwana da ɗan yara kuma ƙofar ɗaki buɗe, sannan sama shi ma kusan in ce buɗe. Ya kuka kwana da cikin da waɗannan yara cikin wannan gangare?
To kamar yanayin yadda muka kwana cikin ruwan in an yi sun tsani, haka muka kwana cikin sanyin, mu ja kalon mu lulluɓe da sauran wasu tsummo kara namu sai mu lulluɓe dai haka nan a rage.
Yanzu tun daga ya mijinki bai da lahiya ta zuwa ne muku abinci, musamman ta aikin ƙarfi da Ya ɗan fara yi bayan abin da ya faru ya faru da shi, ya kuka samu abincin da kun ci?
To, abincin da mun ka ci dai shine kamar gawan ga ganyen. Shi muka unhani da shi in sahiya ta waye Allah ya ba mu abun da za mu ɗan sayan shi, muna iya mu sai mu yayyanka sai mu dawa ko da magi haka nan mu ci, ko ba ma magi muna iya mu ci mu karya, kuma dare in yayi muna iya amfani da shi.
Yanzu shi wannan ganyen mene ne?
Ganyen dankali ne.
Dama ana ci ne?
Eh, ana cin shi.
Yaushe kin kasa ana ci ne?
To, an dai ɗan juma gaskiya. Mu muna amfani da shi saboda sanin da mun kai ana cin shi, to shi mu dangane da magani mu kuma sai ya zama mana kamar shi ne abincin cin.
Yanzu shi a abincin ku gaba ɗaya?
Yawwa, eh, shi ne muka amfani da
Da me kuka haɗa shi kuna ci ne?
Akwai lokacin da 'yan Allah ya hore za mu iya so wake gwango guda mu ɗan dawa mu haɗa. Akwai kuma lokacin da duk yadda Allah ya kaddara in haka ɗin kuma za mu iya cin shi haka nan.
Haka ɗanyi ne?
A'a, a silala ga wuta.
Sai ku
Sai mu ci gaba da ci, eh, haka nan. Ko haka nan ma ana cin shi.
Na ga ɗayan ki na ci ne ɗanyi. Yanzu me yasa suka ci ne haka?
To, suna cin shi dangane da lalura ka san ta abinci.
Yanzu ƙarfe nawa? Yanzu fa da muka wannan bidiyo ina ganin wurin ƙarfe 1 na rana, har yanzu ku ci abincin safe ba?
Hey, to sai in ce ma alhamdulillah yanzu Allah ya kawo shi cikin lokaci. Da akwai lokacin da muna iya kai la'asar wallahi har bayan mun garba.
Ba ku ci komai ba?
Duk jarabawa ce mun ka ɗauki abun kuma muna nan yadda Allah ya aje mu.
Ga jikin ɗayanki kusan kamar duk ba su da lahiya. Rashin lahiya mece ce?
To, sanyi dai ne an ka ce, saboda na yi ƙoƙarin in kai su asibiti da sauran dai irin mutane su duba musu ga menene ka damun su. To duk an yi man bayani akan sanyi, to na yi iyaye na dai dan da ba haka ƙurajen suke ba. Sun musu yawa, sun yi tambuna sosai. To da taimakon Allah dai da ɗan haɗi tashin da na kai Allah ya ƙaddar kuma abun duk ya ɗan ja baya.
Kin samu zuwa asibiti?
Ina samu zuwa asibiti.
To asibiti an rubuta muku magunguna ne ko kuma dai ba ku da halin sayan magungunan ne shi?
An rubuta, amma ko da an ka zo ba mu da halin su sai mun ka canza, ana ɗan samun Eh, ba a sai ba.
Ba ku sayi ba kenan.
Har kuma Allah ya kawo mana ƙarshen al'amarin.
An ka dai ɗan ji sauƙi amma
To alhamdulillah an ka ɗan ji sauƙi.
A magana kuɗaɗen da kuka sayan shi wannan ganyen, ina kuka samu su?
To, wani lokaci yara suna tahiya muna ɗan irin ɗibar taki haka su yaran da kuma kara in sun yi wani wurare sun ka sai sun ka zo da 'yan kuɗin sai su ce gashi a siye. Wani lokaci kuma uban su in ya hita abin da Allah ya bashi irin gwargwado dai sai ya zo ya kawo mana mu sai ganyen ko ba komi sai mu ci haka nan.
Yanzu nan gidan yaushe rabon ku da ku dafa shinkafa ku ci haka?
Gaskiya wallahi ban san ya ma zan ciya ba, ban san ma ranar ba gaskiya.
Ba ki ma iya tuna?
Tsakanin da Allah ban san, ban iya kawo lokacin gaskiya.
Subhanallah. Shi takin da kuka zuwa kuna a ɓangaren kai, ki da kanki ka zuwa da kanki da ɗayan?
Ida ni da yara ba muka zuwa, in suka sharo na irin bololi ne kuma sai in ƙona na kusa kusa mu tattara sai mu haɗa shi, in mun ka haɗa sai a samu mai saye irin kamar yanzu yadda an ka siya wanga 800 naira 1000, sai mu samu ɗan abun da kuma za mu ci.
Shi ba wai shi mijin bai iya haka nan?
Shi saboda matsalar rashin lahiya bai iya aikata haka.
Ya kika jin rayuwar ku yanzu?
To, sai dai alhamdulillah.
Ya kika jin wannan rayuwa da kuke ciki, ga ɗiyan ku gaba ɗaya ba su zuwa makaranta, ga ya babu lahiya. Ya kuka ji?
Wani zai ga wanga. Yanzu shi wanga babban ɗan naki shekara ta nawa?
Shekara ta 15.
15? Wannan yaro ya kai shekara 15?
Shekarar shi 15.
Idan mutum na son ya gan ku, biya suna wannan unguwa?
Yadda.
Yadda za sunanta. Allah ya samu dace. To ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hassan Abdullahi Gusau. Ni ne mai agoy Yaddanci ta Gabas.
To mai unguwa, ku na kira mu akan waɗannan iyalai. Me kun ka gani ja hankalinku akan halin da suke ciki kuma kun ka nemi al'umma su taimake su?
Allah, sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don na daɗe dai in ga rayuwa irin wagga wanda mutum ya shiga kadi bai yara ga sun su kusan shidda ba mai zuwa makaranta bai karya ba, a ce rayuwar mutum musulmi haka take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa ni kira in sanar da jama'a cewa su Allah su kawo ma waɗanga iyali ɗauki, su kawo ma waɗanga iyali ɗauki. A ce mutum ya kai yanzu yaro ɗan shekara 2, 3, 4 ya kai yanzu bai karya ba, ai kasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ɗaya za mu ce.
Ya ka ga wurin da suke rayuwa?
To wurin kam da suka rayuwa, wallahi ko dabbobi bai kamata a ce su rayuwa wurin ba. Dabbobi ma wallahi bai kamata a ce su rayuwa wurin ba. Don duk wanda ya sani ya sai dabba tai zai bi dan mata turke, ya bi ɗaki ya sa ta, ya ruhe da gambu don kaɓara ya shigo ya sace. A ce nan gaban su, gaban ɗakin su bola ne, wallahi baka iya shako, baka iya zama kai minti 2 wurin. Ba su da wurin abin ga. A ce ɗan adam mace sai ta hito ta ƙona kashin mutum, ta ƙona ledodi, ta yi abin ga, ta yi taki, sannan su samu abin da za su ci da yaran su. Aka san rayuwa ta kai muni, muni ya kai muni, wallahi muni ya kai muni. To haka muna kira ga jama'a da suwa Allah, awa Allah, a zo a taimaki waɗanga bayan Allah. Mu sani duk abin da mun ka tallahe ɗayan mu, ba mu san yadda rayuwar mu za ta ƙare ba. Su ma halin rayuwa ne ya kawo su haka ciki, halin rayuwa ne sun ka cinci kansu ciki, ba su sun ka jarabe kansu da shi ba. Amma dai mu wa Allah mu zo mu ceci waɗanga yara ƙanana, mu sa su makaranta. Domin mi in ka bar su ha, mu sani waɗanga matsalolin da ka faruwa, muna ta ƙoƙarin cewa za mu yi maganin bandit, za mu yi maganin sace-sace cikin gari. Shin su waɗanga da ba sun ka kai yanzu ba su karya ba, me haka nufi in ya ga kuɗi ɗakin wani? Ko kai ka ɗauki ɗiyanka ka goya ɗiyanka da mashin ka kai su nursery school, ka ce wai su dawo makaranta, to wallahi wallahi tarbiyya wanga ma wallahi in ya fanɗare tarbiyya ce ta haifar da haka ba yawa, wallahi sai ɗan ɗanka ya bi shi. Don haka jama'a mu yi kanmu adalci, mu taimaki waɗanga bayan Allah. Wallahi ba su da muhallin zama, ba su da lahiya, dukkan su yaran in ka diba ma kamar ƙazuwa duk ta kama su. Wani ya hoshe ga kunne, yarinya ga ta tana kwana ya shekara 3 tana kwana bata karya ba. Mallam, wace irin musiba ce?
Me a sunan wannan unguwa kuma ya kwatancin da za a iya gane su?
Sunanta Yaddanci. Duk wanda ya so ya gansu, sunana Mai Anguwa Hassan. Duk wanda ya zo dai kewaye Yaddanci ya ce gidan Mai Anguwa Hassan yake nema, to za a kawo shi gidana, zan kawo shi gidansu.
To Allah sa.
Ko kuma wanda ka son ya tuntuɓe ni, 08036637645. Muna roƙo ga Allah ya ciyar da su, Allah ya taimake mu baki ɗai, Allah ya rowa muna asiri duniya da lahira, ya raba mu da matsalolin rayuwa. Na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.